Ina ne Shehu Tijjani anan yace Fir'auna dan aljanna ne? Wannan ƙarya kai, ƙarya kai. Ba inda Shehu Tijjani yace Fir'auna dan aljanna ne. Idan muka yi shiru akan wannan magana, 'yan uwa, za a zo wata ran kana za a ce ai a Jawahirul Ma'ani ma an ce kaza. Ina gani wani ya zo kira ni, akram kallah, Jawahirul Ma'ani ai a mujalladi na farko shafi na 330 da 33 an ce komai Allah ne. Na ce an ce komai Allah ne? Eh. A Jawahirul Ma'ani ya ce eh. Na ce ja bakin. A wallahi akram kallah, dai in baraka faɗa ba, sai dai in baran faɗa ba. Kai ka zo da karatun kuma ka ce dai in baran faɗa ba. Ya ji ƙasar ɗin wanda ya amince da shi ne, amma ya masa ƙarya. Wannan maganganun ƙarairayi ne wanda shi Sani Umar Rijiyar mai, kuma ƙarairayin nan za mu maimaita su aji. Kai baka ji kunyan kafirta mu ji kunyan ga ma ƙarya kai? Ƙarya ne aka yi, kuma in gaskiya ne wani ya kawo. Ga su nan, bari mu sake kunna mu ji muryarsa. Mu mun karanta abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, kuma zan karanto na cikin Ibn Taymiyyah, zan kuma koma cikin ayar Alqur'ani in tabbatar muku wa'annan maganganun ayoyin Shehu Tijjani karanto, ba wai ya faɗi sarransa bane. Mu je mu ɗauko malamai hatta na tafsir, mu je yanda suka tafi, hatta sahabbai ga yanda suka tafi a fahimtanta. Saka ku ga wannan maganan, mu je muryarsa, mu ji abin da ya faɗa shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ya fito na fito da mutanensa akan bauta gumaka.
Akan bauta gumaka.
Har ta kai ya yi hijira da shi da sahabbansa, har ta kai yaƙi ya kaure tsakanin ɓangarorin guda biyu. An samu rashe-rashen rayuka, an samu abin nan asarar dukiya. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daidai ne a gurin ko bai daidai ba? In kun ce ya yi daidai, to kenan abu biyu ne: akwai shirka, akwai tauhidi, akwai bautar Allah, akwai bautar wani Allah. Annabi ya yi yaƙi ne da waɗanda suka bauta wani Allah ba Allah ba. In kuma kun ce a'a, duk waɗanda suka yi bauta sun yi wa Allah bauta ne, kamar yadda Ibn Arabi yake faɗa a cikin Fususul Hikam.
Wai a cikin Al-Fususul Hikam.
Kenan Annabi
Haba, littafin nan Fususul Hikam, yanzu in da za a ce maka Dr. Al-Fusus sai ka ce an ɓata ma rai. Fususul Hikam. Mu je.
Da zai zo ya samu masu tauhidi wanda suka fahimci.
Afwan, wato mutum ba zai ji daɗi ya gana kafirta shi ba, kuma kafirta akan ƙarya. Ga abubuwa da dama wanda aka saba kafirta mu akan son Annabi, amma wannan ƙarya. Yanzu mutum ya zo ce mun sai Annabi ya san gaibu kafirci ne, mun faɗa, mun ce Annabi ya san gaibu, mun ce Annabi na taimako mu, mun yadda, mun faɗa. Amma ka zo ka kirkiro maganan da babu, wai ya ce wai duk wanda ya bauta ma gunki ai wa Allah ya bauta. Aka kalla ka fahimci karatun nan, za mu kawo ka cikin littattafan malamai. Shin me ake nufi da in an ce ka bauta ma Allah? Ana nufin bauta irin na musulunci da Allah ya yarda da shi? Bayan shi da kansa ya faɗa ya ce bautan abin da ake nufi shine al-khudu, kankan da kai, wa tazallul. Ya zamto tsarin Allah ake bi, ba wai kana yi dan raɗin kanka bane. Shine abin da ake nufi da al-ibada ɗin. Kai kuma kana fassara musu da Hausa ta yadda su kuma ba za su fahimci karatun ka ba. Mu je.
Ainihin tauhidi kuma yaƙe su.
Kaje ya ce anan wai duk masu bautan gunki suna kan ainu tauhidi. Ainu tauhidi kuma ya ce akwai a cikin Jawahirul Ma'ani. Dan Allah wannan ma shine tambaya na biyu, ya kawo wannan wajen yanda aka ce suna kan ainu tauhidi, wai masu bautan gunki suna kan ainu tauhidi a cikin Jawahirul Ma'ani, babu wannan magana. In kuma akwai ka kawo shi. Mu je na gaba.
Kaga wannan da'awar tasu gaba ɗaya tana rushe abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai ya zo da shi ba. Kuma wannan tauhidi a wajen mu, tauhidi abin nan, kalma ta ƙololuwa ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah din tana nuna cewa akwai wani abu da ake bautawa ba Allah ba, akwai kuma bautar Allah shi kadai. Da'awar su gaba ɗaya tana rushe la ilaha illallah. La ilaha tana babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ashe kaga idan har aka ce kowa da ake bautawa Allah ne, kaga babu wata la ilaha illallah kenan. Duk wani wanda ka ganshi yana bautar wani Allah, kawai ka ɗauka shi ma la ilaha illallah ɗin yake kai kenan. Da babu buƙatar a ce wani ya zo musulunta. Duk abin da yake bautawa ka ce Allah yake bautawa, wai da a ce ba Allah yake bautawa ba, to da Allah ba zai ƙyale wannan abu ba saboda kishi. A ce wai da wani Allah yake bautawa ba Allah ba, to Allah sai ya sa abin nan saboda kishin a bauta ma waninsa sai abin ya narke. To kaga an ƙyale suna ta bautawa, to shi din ake bautawa. Haka suka ce. Haka yake rubuta a cikin Fususul Hikam, haka yake rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littafansu. Cewa duk abin da aka bautawa.
Yanzu wannan maganan, ƴan uwa, kafin mu je ga ayoyi da shauransu wanda za mu karanto su, za mu tafi ga littafin nan na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mu ɗauko mujallad na farko, ku fahimci maganan bautan da Shehu Tijjani ke nufi. Shin bauta arna mawa suke bauta? In an ce al-ibada, arnan nan mawa suke bauta?
Suna yi ne ma Allah madaukakin sarki. Domin bauta din za mu ji me ake nufi da wannan bauta din. Suna yin shi ne wa Allah madaukakin sarki. Nan wannan littafin, yan uwa, kafin na ji ayoyin Alqur'ani, shine Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan a wannan littafin, idan mun ɗauko mujalladi na farko, shafi na 100 cif, idan mutum ya buɗe, ka juya zuwa ga shafi na 101, za ka gani faslun fin qisamil ubudiyya ila ammatin wa khassa. Idan an yi magana akan ubudiyya, shine bauta, zamowa bawan Allah, mai bauta ma Allah, ya kasu kashi biyu ne. Zuwa ga amma, akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa, shine wanda ake ce al'ibada din, ubudiyya da ibada da ubuda, al'ubudiyatu wal ubudatu wal ibada, wanda sufaye suna musu tafsiri daban-daban daban. Amma menene ubudiyya din? Shine kasancewanka wanda kake cikin kaskancin bin umarnin Ubangiji madaukin sarki. Sai ya ce akwai amma ubudiyya. Amma shine kowa da kowa bawan Allah ne, kowa da kowa bawan Allah ne, bawa ma'ana mai bauta ma Allah. Akwai khassa. Idan an ce khassa, ya ce shine wanda wannan Allah ya keɓe shi saboda aikin da yake shine aikin da Allah yake so. Amma yana nufin bauta ne na kasancewan ƙarƙashin umarnin Ubangiji madaukakin sarki na ƙada'i da kadara, na ko ka so ko ka ki, kai bawansa ne. Shine wannan magana na kahariya ake magana, ba ana ubudiyya ba ne na wato bin Allah madaukakin sarki da sallah da zakka da azumi da aikin haji, ko kuma ibadan da Allah ya yarda da shi. Bayan Shehu Tijjani da kansa gashi yana faɗa, yana cewa khalafu fihi nusus shar'i, abin da suke yi a zahiri gashi dai su ba su bin nassin shari'a wa suratul amri ilahi, ba su bin kuma tsarin da Allah ya umarni na abauta masa. Amma kuma abin da suke yin duk da haka suna kwanda at-tazallul ne, bin Allah suke, sai da ba su saba ma Ubangiji a yanda yake so ba. To idan muka zo wannan bayanin da shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo ayoyi shi ma da kansa, to amma za mu tafi ga mu hujjojin wajen mu, mu karanto na ayin Alqur'ani kafin mu zo ga maganar Ibn Taymiyyah da sauran malaman musulunci wanda suka yi maganganu akan wannan maganan da Shehu Tijjani yayi, kuma haka bayanan su yake. Idan muka ɗauko za mu gani maganan nan game da Jawahirul Ma'ani, ana magana akan ibada da ubuda. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa al-Kubra, mujallali na farko, shafi na 193, yan uwa, idan ka ɗauko faɗin Allah ta'ala, afa ghayra dinillahi yabghun walau aslama fi samawati wal ardi wa karhan. Idan Ibn Taymiyyah da ya zo ya karanta wannan ayan, sai ya ce fa zakara islamal kainati, Allah ya ce walahu aslama man fi samawati dawa wa karhan. To yanzu wannan ayan da aka fasara shi, na sama da na ƙasa duka aslama, sun miƙa wuya wa Allah. Shine Ibn Taymiyyah yake karanta wannan, afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fi samawati, ma'ana da ce sun musulunta a Hausa. Yanzu in nace dukkanin arna sun musulunta a wannan ayan, sai a ce wani musulunci ake nufi? Sai a ce islam na al-inqiyad, miƙa wuya. Ba ana nufin musulunci na kalmar la ilaha illallah ba, amma kalmar da aka Allah ya amfani da shi, kalmar musulunci, na sama da na ƙasa, da arna da musulmi duka aslamu lillahi, sun miƙa wuya wa Allah, sun musulunta zuwa ga Ubangiji. In an ce musulunta shine ka miƙa wuya. To da na sama da na ƙasa, arnan duka sun miƙa wuya. An ji Ibn Taymiyyah da ya zo sai ce fa zakara islam al-kainati, a nan sai Allah ya ambaci dukkanin halitta gaba ɗaya sun bi Allah, da gumakan da arnan da kafiran da mushrikai. Ɗau'an wasu sun bi shi son su, wa karhan wasu sun bi shi a tilas. Li'anna al-makhluqati, domin halitta gabaki ɗayan su, inji Ibn Taymiyyah, muta'abbadatun lahu at-ta'abbud al-am, duk halitta wa Allah suke bauta, inji Ibn Taymiyyah. Gashi nan a cikin Alfatawa, mujalladi na farko, shafi na 193, ƙarƙashin faɗin Ubangiji afa ghayra dinillahi yabghun, yanzu suna neman wani addini ba na Allah ba, walahu aslama fi samawati, da wanda ke cikin sammai da ƙasai duk suna bin Allah. Da Ibn Taymiyyah sai ke cewa dukkanin halitta, li'anna al-makhluqati jami'aha muta'abbadatun lahu, dukkanin halitta suna bautawa Allah ne, dukkaninsu suna bauta ma Allah ne, in ji Ibn Taymiyyah. Zo ka cire arnan shi ma idan haka ne shi kenan mu ce to wannan Ibn Taymiyyah tunda haka ne, tunda ka ce da halitta suna bauta ma Allah, to kaga masu bautan gunki ma sun bauta ma Allah, masu bautan turu sun bauta ma Allah, masu bautan duwatsu sun bauta ma Allah, shikenan to ina amfanin la ilaha illallah? Tambayoyin da kake yi kenan, tambayoyin da jahili ne kamata yi. Malami ba zai wannan tambayan ba, domin malami ya za a yi kana wannan tambayan bayan ka san me ake nufi da ibada Amma da ibada khassa. Shehu Tijjani yana magana kan al-ibadatul khassa. Ibadatul khassa Shehu Tijjani ke magana. Ga Ibn Taymiyyah anan shi yana magana ibada kashi biyu ne, al-ibadatul amma wal ibadatul khassa. Da Allah ya faɗa haka sai Ibn Taymiyyah yake cewa sawa'un aqarra al-muqirru bi zalika aw ankarahu. Yace daidai ne, shin mutum mai bautan wani abu ya yadda yana bauta ma Allah ne ko yaƙi wa Allah yake bauta, ko ka yadda ko ka ki wa Allah kake bauta, inji Ibn Taymiyyah. Zo ka gaya mai abin da gaya wa Shehu Tijjani. Wai na maganganu ne wanda muna jin rashin adalci a cikinsa, ko muna jin kunya a ce irin ku ne za na karɓan addini a wajen ku. Akwai khiyana na ilimi, sannan kuma da rashin faɗin gaskiya. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗi, yan uwa ku ji. Ibn Taymiyyah yake cewa aqarral muqirru bi zalika am ankarahu. Kafirin da yace ni wallahi ba ma Allah nake bauta ba, wa gunki nake bautawa, ko ya yadda ko ya ki, Ibn Taymiyyah yace wa Allah yake bauta, inji Ibn Taymiyyah, kuma nassin Qur'ani ne. Sannan da ya ci gaba, sawan aqirral muqirru bi zalika wa ankarahu wa hum mudinuna, su ɗin nan suna kankan da kai, mudabbaruna, sannan kuma ana juya lamarin su, fahum muslimuna lahu ɗau'an, dukkanin su sun musulunta wa Allah, da kafiri da musulmi musulmai ne a wajen Allah, sun musulunta. Ni ba da fasarin kalmar musulmi dan fasara maka. Ibn Taymiyyah ya ce dukkan mu da arna duk musulmai ne a wajen Allah, muslimuna lahu ɗau'an wa karhan. Ranan kiyama dukkanin mu a nan duniya ma mu ɗin nan aslamna ila Allah ɗau'an, su kuma sun aslamu ila Allah karhan, in ji Ibn Taymiyyah. Kuma da nassin Qur'ani ya ɗauko yake fassara ta, kamar yadda Shehu Tijjani Qur'ani yake fassarawa, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Kai kuma Ibn Taymiyyah ya ɗauko shi kuma ayan da ya ɗauko faɗin Allah subhanahu wataala da yake faɗin cewa wato afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi daw wa karhan, shi ma ya kawo shi gashi anan. Duk malaman da kaje ka bibiye su, malaman mufassirun, zaka ga bayanin da suke yi, in ma ya zamo irin wannan ko ya zama yayi taqarub da wannan. Me yasa ba ku yin adalci? Me yasa ba ku jin kunya? Me yasa ba ku jin tsoron yin ƙarya? Yaya ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku kirkiro ƙarya kamar Shehu Tijjani da ya bar duniya shekara kusan 200, yana da mabiya sama da mutum miliyan 40, sama da mutum miliyan 100, amma suna nan da rayuwarsu kana musu ƙarya. Wasu ma malamanka ne, kana musu ƙarya.